Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu za ku ji yadda Rasha ta kai wani mummunan hari kan Ukraine a jiya da daddare, dab da ganawar zaman lafiya tsakanin Trump da kuma Zelensky. Sannan za ku ji yadda Thailand da Cambodia suka amince da tsagaita wuta bayan shafe makonni ana ba ta kashi a tsakanin ƙasashe biyun. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. Ƙasar Rasha ta kai wani mummunan harin sama kan babban birnin Ukraine Kiev a daren jiya, jim kaɗan bayan shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya bayyana cewa yana shirin ganawa da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a Florida a gobe Lahadi domin tattauna yiwuwar kawo ƙarshen yaƙin da ya shafe kusan shekaru 4 ana yi. A ranar Juma'a Zelensky ya ce bai da tabbacin ko ganawar za ta kai yarjejeniyar har zuwa ƙarshe, amma ya ce duka ɓangarorin biyun za su yi ƙoƙarin kammalawa cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan ya rubuta a shafinsa na X cewa ana iya yanke shawarar ƙarshe kafin sabuwar shekara ta shiga. Zelensky ya shaida wa 'yan jarida cewa shirin zaman lafiya mai matakai 20 wanda jami'an Ukraine da na Amurka ke tsarawa ya kai kaso 90 cikin 100 na kammalawa. Ya ce kuma yana son tattaunawa da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ne domin tabbatar da tsaron ƙasarsa nan gaba. A nasa ɓangaren Trump, a wata hira da jaridar Politico ta da shi, Zelensky ba zai iya ɗaukan wani mataki ba ba sai na amince masa. Ya kara da cewa yana so ya magana da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin nan ba da jimawa ba. Ƙasa da awanni 24 bayan wannan kalaman na Trump, Rasha ta kai mummunan hari da jiragen yaƙi marasa matuƙa da makamai masu linzami, inda aƙalla mutum takwas suka jikkata a cewar hukumomin birnin Kiev. A cewar wani rahoton CNN, jirage marasa matuƙa na Rasha sun yi ta shawagi a sararin samaniyar Ukraine a safiyar yau Asabar, wanda hakan ya sa sojojin saman Ukraine suka fitar da gargaɗi ga al'umma. An samu mummunar gobara a sassa daban-daban na birnin, inda aka ƙona wani wurin gyaran motoci da gine-ginen zama da dama. Haka kuma aka tilasta kwashe tsofaffi daga gidan da ake kula da su bayan da wuta ta bazu a yankin. Wani babban editan jaridar Kyiv Independent ya shaida wa CNN cewa an kai hari Kiev da makamai masu linzami na cruise da ballistic missiles. Ya kara da cewa ana sa ran ƙarin har-haren drone da gabas, yayin da har yanzu ba a tantance yawan asarar rayuka ba. Matsalar ita ce ɓangare ɗaya ne yake son kawo ƙarshen yaƙin, ɗaya ɓangaren kuma baya son haka kwata-kwata. Wannan hari ya sa Poland ta ɗauki matakin gaggawa, inda ta tashi jiragen yaƙin sama tare da rufe filayen jiragen sama guda biyu, wato Rzeszow da Lublin a kudancin ƙasar. Hukumar Poland ta ce matakin ya biyo bayan ayyukan soja na bazata domin kare tsaron ƙasarta. Haka kuma jami'an Amurka sun ce suna sa ran wannan ganawar tsakanin Trump da kuma Zelensky da za a yi ranar Lahadi za ta zama mai amfani sosai bayan mako guda da wata tattaunawa mai tsanani tsakanin jami'an ƙasashen biyu. Sai dai duk da cewa har yanzu ba a bayyana takamaiman burin ganawar ba, Zelensky ya ce yana son kafa tsarin yarjejeniya da za ta kai ga kawo ƙarshen yaƙin. Sannan a ƙarshe Vladimir Zelensky ya buƙaci ƙawayensa Turai da su nuna ƙarfi da tsayawa tsayin daka wajen tinkarar abin da ya kira cin zarafi daga Rasha. Yanzu kuma bari mu duba rikicin ƙasar Thailand da Cambodia, inda a yau suka amince da tsagaita wuta nan take, a cewar wata sanarwar haɗin gwiwa da ministocin tsaron ƙasar suka fitar. Ɓangarori biyun sun amince da dakatar da faɗan tare da baiwa fararen hula da ke kan yankunan iyakoki damar komawa gidajensu. Wannan yarjejeniya ta kawo ƙarshen kusan makonni 2 na arangama mai tsanani tsakanin ƙasashen biyu, inda aka kashe mutane da dama sannan kusan mutum miliyan 1 suka rasa matsugunansu. Tsagaita wutar ta fara aiki ne da misalin ƙarfe 12 na ranar yau, amma agogon GMT ƙarfe 5 na asuba. Sannan bayan tsagaita wutar ta wuce sa'o'i 72, Thailand za ta saki sojojin Cambodia guda 18 da take tsare da su tun a watan Yuli, kamar yadda sanarwar ta bayyana. An cimma wannan matsaya ne bayan kwanaki na tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu tare da ƙarfafa gwiwa daga China da kuma Amurka. Yarjejeniyar ta fi mayar da hankali kan mutanen da suka rasa matsugunansu, sannan ta haɗa da shirin cire nakiyoyi land mine da aka dasa a yankunan. Ministan tsaron Thailand ya ce tsagaita wutar wata jarabawa ce da za ta nuna gaskiyar kowane ɓangare. Idan tsagaita wutar bata tabbata ba ko kuma aka karya ta, Thailand tana da cikakken haƙƙin kare kanta bisa dokar ƙasa da ƙasa. Sai dai Thailand ta nuna shakku wajen karɓan tsagaita wutar tun farko, inda ta ce yarjejeniyar da ta gabata ba a aiwatar da ita yadda ya kamata ba, kuma tana zargin Cambodia da ƙoƙarin jawo hankalin duniya cikin rikicin. Akwai bambanci sosai tsakanin tsagaita wutar da aka cimma a watan Yuli da wannan tsagaita wutar.
A wancan karon, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump bai taka rawar gani sosai kai tsaye ba, kuma tsagaita wutar da ta gabata ta rushe ne a farkon wannan watan bayan sake ɓarkewar faɗan, inda kowanne ɓangare ke zargin ɗan uwansa da karya yarjejeniyar. Sojojin Thailand sun ce sun mayar da martani ne bayan harbin da sojojin Cambodia suka yi a lardin Sisaket, wanda ya jikkata sojojin Thailand biyu. Rikicin ya ci gaba har zuwa ƙarshen Disamba, inda ko a jiya Juma'a Thailand ta kai hare-haren sama kan ƙasar Cambodia. Sojojin saman Thailand sun ce sun kai hari ne kan sansanin soja bayan da fararen hula suka bar yankin. Amma Cambodia ta ce harin an kai shi ne kan fararen hula, kuma babu wani soja ma da yake gurin. Wannan rikici da ke tsakanin ƙasashen biyu ya shafe fiye da shekara 100 ana yi, sai dai ya ƙara tsananta ne a farkon wannan shekarar bayan wasu mata 'yan Cambodia sun rera waƙoƙin kishin ƙasa a wani yanki da ake takaddama a kansa. A watan Mayu kuma aka kashe sojan Cambodia guda ɗaya, sannan a watan Yuni aka samu kwanaki 5 na faɗa tsakanin ƙasashen biyu, wanda ya yi sanadiyar mutuwar sojoji da kuma fararen hula da dama, tare da tilastawa dubban mutane gudun hijira. A ƙarshe, ku bayyana mana ra'ayoyinku. Shin wani ɓangare ne kuke ganin ya fi shan wahala a wannan rikici? Cambodia ko kuma Thailand? Ku bayyana mana a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.